Gwamnatin Najeriya ta yi wa Amurka martani kan barazanar tsaro a Abuja. Gwamnatin Najeriya ta ce babu wata barazanar tsaro a babban birnin ƙasar, Abuja, inda ta yi kira ga mazaunan birnin su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum cikin lumana. Najeriya ta musanta batun yiwuwar kai hari kan 'yan Amurka da ke zaune a ƙasar sakamakon rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin ta bayyana hakan ne a matsayin martani dangane da gargaɗin tsaro da Amurka ta aika zuwa 'yan ƙasarta da ke birnin Abuja. A sanarwar da ministan watsa labarai na Najeriya, Muhammad Idris ya furta, ya ce gwamnatin Najeriya ta samu labarin gargaɗin da Amurka ta aika wa ma'aikatan ofishin jakadancin da ma 'yan ƙasarta da ke Abuja game da tsaro. Duk da gwamnatin Najeriya na girmama haƙƙin da ofishoshin jakadanci, ciki har da na Amurka, ke da shi na bayan ƙasar ta shawara ko gargaɗi game da matsalolin tsaro, yana da mahimmanci mu tabbatar da cewa babu wata barazanar tsaro da Najeriya ke fuskanta. Sannan mazaunan birnin da masu ziyara babu wata barazanar da suke fuskanta. Sanarwar ta ƙara da cewa babu dalilin wani gargaɗi saboda akwai cikakken tsaro a Abuja, domin jami'an tsaro suna aiki ba dare ba rana domin tabbatar da daƙile dukkanin wata barazanar tsaro.